Tilas a shiga? To kaga ba wanda zai mana tilas mu fita. Yanzu ka kula, kafiran duniya da suka gane ba za mu fita ba, sai suka fito dabarun da za su raunata imaninmu mu dinga fita da kanmu. Sun fito da dabarun da za su raunata imaninmu har mu wayi gari muna fita da kanmu. Yasa za ka ga target ɗinsu abu biyar ne. Na farko, Allah. Ana ta rubuce-rubuce, ana ta zuba dalilai da hujjoji na hankali da za a gamsar da mutane cewa Allah ma fa babu shi. Suna nan atheist ko su ne atheist ko atheist. Suna nan suna cewa ba Allah. Rubuce-rubuce yawa, an fara samun matasanmu da suka kafa ƙungiya ta 'yan ba Allah. Ai kuna ganin su a social media. To kaji ƙungiya ɗaya, to ita ma tana nan ana ta kashe mata biliyoyin kuɗi. Ana ta goya mata baya, ana tallanta ne a sirrance, saboda shi abin yana da wahala mutum ya zo ya ce ba Allah. Don wanda Kano shi zai ce wa Allah. To kafin a cire wa ɗan adam Allah, ya yadda ba Allah kwata-kwata zai wahala. To shi yasa ƙungiyar kaɗan-kaɗan take tafiya, ba ta sauri. Kaɗan-kaɗan take bi, amma ta fi son jahilan da ba sa zuwa majalisi na karatu. Na biyu, ƙungiyar 'yan faɗa da Alƙur'ani. Ba magana faɗa da hadisi ba tukunna, shi ƙur'anin tukunna. Yana nan an kafa ƙungiya mustashriqun, waɗanda su markaz ne aka yi, aka tara biliyoyin kuɗi, akwai littattafansu da suka buga masu hatsarin gaske, ba su fara shigowa ba tukunna. Yanzu wacce ake ƙarfafawa mai faɗa da hadisi, sai an gama rushe hadisin kuma sai a shigo da mai faɗa da ƙur'anin kuma. Hujjojin da aka ba aka rushe hadisin, to su za a ba a rushe ƙur'anin. Ko muna da rai ko ba mu da rai, ku riƙe wannan. Akwai ƙungiyar da ake ta sponsoring ɗinta ta zo ta soki Alƙur'ani. Kuma sun karanta ƙur'anin duka ayoyinsa 6,036. Sun bi dukkan abubuwan da suka auna da hankali a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ake auna hadisi da hankali a ce a wurgar da wannan hadisin. To shi ma ƙur'anin haka suka yi masa. Suna nan da rubuce-rubuce masu hatsari. Akwai wani ɗaya da na taɓa gani, wallahi na karanta shafi 2 sai da na yi kwana 3 ban yi bacci ba. Shafi 2 kacal, shafi 600 ne da wani abu, amma shafi 2 farko da na karanta sai na kwana 3 ban yi bacci ba. Kawai rufe ido na nake yana buɗewa. Sai da na ta shan magani, na ta addu'a, saboda shubuhohin da na gani. Na ga yanzu wannan shubuhohi idan aka cuso su cikin al'umma, waɗanda ba su da ƙarfin imani, ba su da ƙarfin ilimi, ba su da ƙarfin larabci, aka jefa waɗannan cikin al'umma, ba ƙaramin hatsari ba ne. Shi sa ko ɗaya ba zan gaya muku ba, don ka jefa mutum ita, kai kanka sai ka nemi magani ka bashi. Ko ɗaya ba zan jefa muku, ko ɗaya ba zan gaya, ko misali ba zan baku ba, wallahi ko. Dan ni ma sai da ya ta addu'a. Shi sa aka ce kakka karanta wani abun ma sai ya dame ka. To suna nan mustashriqun sunansu, kuma hafizan Alqur'ani ne, alrammomi ne, gangaran ne, amma kafirai ne wallahi kuwa. Suna nan markaz gare su. Akwai wani zama da aka taɓa yi a duniya akan yadda za a tinkari wannan abin in ya fara shigowa, saboda sun yi ɗaiɗaikun, sun ɗauki wasu ɗaiɗaikun malamai a Masar waɗanda suka yadda da wannan aƙidar, su ma suka zo suka fara cewa lalle akwai abin da ya kamata a ciccire a cikin Alƙur'ani. Na uku, waɗanda su kuma aka yi training ɗinsu akan yaƙi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma yunƙurin cire ƙimarsa da darajarsa da girmansa a cikin zukatan musulmi. Suna nan su ma sun yi rubuce-rubuce, sun bi tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga aiko shi har zuwa wafatinsa, nazarin da suke da karatun da suke, ko rabinsa ba ma yi, saboda su karatunsu na mugunta ne. Sun tara shubuhohi, sun bi lungu-lungu, sun bi lungu-lungu na hadisai da lungu-lungu na tarihi, sun tattara abubuwa, suna nan suna jiran lokaci, saboda abin sai an yi shimfiɗa mataki-mataki. Ai kamar wani ɗan ƙur'aniyun ne za su yi muƙabala da wani ɗan ɗariƙa, sai aka zo aka zauna, sai ya ce Kama ƙala maulana. Yace kai maulanka, kai mu hadisi babu mu yarda da shi ba, kana maulanka. Ka koma Izala ta yi masu kirinin, ta fara cire maka maulan naka tukunna. In Izala ta cire maka maulanka, ta ɗora ka hadisi, ni ko sai cire ka hadisin ɗora ka Alƙur'ani. Maulanka ana ba a da hadisi ba, kana kama ƙala maulanka. To irin wannan ne, kaga idan misali da ɗan sauran imaninka tare, ai ba za a bu ba. Shi yasa wannan shimfiɗa da ake ta yi, abin da suke hari kenan. Shi yasa dole mu ta rubuce-rubuce, mu ta karantar da mutane darajar manzan Allah da matsayin manzan Allah da girman manzan Allah da ƙimar manzan Allah. Mu karanta, mu karantar da 'ya'yanmu, mu dasa shi a makarantunmu, mu zaka ta a zukatan matanmu, matsayin manzan Allah ya zauna yadda in sun zo da kowace irin shubaha ba za ta samu ƙofar shiga ba. To wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine sahabbai. Saboda sun fahimci silanmu da Ƙur'ani da hadisi da annabi, silar sahabbai ne. Dukkanmu nan ba wanda ya ga annabi, ba wanda ya ji annabi, sai sahabbai suka ga annabi, suka ji annabi. Kenan dukkan ayoyin Alƙur'ani ta kan sahabbai suka biyo, dukkan hadisan manzo Allah ta kan sahabbai suka biyo. Idan ka rushe sahabbai, to ka rushe dukkan ruwayoyin Alƙur'ani, Hafs ne, Warshi ne, Qalun ne, duka, kuma ka rushe hadisai. Shi yasa target na sahabbai a yi ƙoƙari a nuna su ma ba kowa ba ne. Shi yasa ake ƙarfafa aƙidar da take zagin sahabbai, take zagin manyan malamai na musulunci. Na biyar, shari'ar musulunci. Wannan shari'a ta musulunci dama sun zo da ƙarfi sun cire ta. Da Bature ya zo ya ce ya yarda a yi shari'a amma ta aure da ta gado. Bai yadda idan mutum ya yi sata a kai shi kotun musulunci a yanke masa hannu ba. Bai yadda idan mazinaci ya yi zina a kai shi a yi masa bulala ba. Bai yadda idan mai aure ne a jefe shi ba. Bai yadda in ɗan fashi ne a kai shi kotun musulunci ta yanke masa hukunci ba. Suka ce ba su yadda da wannan shari'a ba. To ragowar ma da ta ragen, ita ma tana fuskantar ƙalubale. Sai mun samu lokaci wata zan muku maganan ƙalubale 13 da suke cusawa mata. Ƙalubale 13 da suke cusawa mata akan shari'ar musulunci. Daga ciki har da hijabin nan da niƙabin nan. Daga ciki har da aure. Daga ciki har da hukuncin fita. Daga ciki har da waye shugaba a gidan. Daga ciki har da saki. Daga ciki har da rabon gado. Daga ciki har da maganar shugabanci. Cewa dan me gari kamar Kano wanda ke da mata miliyoyi har yanzu ba za a ba hajiya ta zama gwamna ba, ko ba za a ba hajiya dufti gwamna ba. To waɗannan suna nan aji. Dan me za a ce in kayi aure matarka za ta fita sai ta gaya ma? Dan me kai kaɗai kake da haƙƙin saki, ita ba ta sake ka ba? Dan me asu rabon gado za a ba namiji biyu a ba mace ɗaya? Dan me za a ce mu za mu su za su dinga za hijabi mu ba ma sawa? Duk waɗannan suna nan tili. Ita kuma shari'ar ake ƙalubalanta. Dan me ɗa zai uba zai takura wa ɗansa ya tafi makaranta? Dan me za ka gaura ɗanka mari? Dan me za ka yi masa ladabi? In ya kai 18 kawai ya kwashe kayansa ya tafiyarsa. Wannan shari'ar ake yaƙa. To waɗannan matakai guda biyar: faɗa da Allah, faɗa da Ƙur'ani, faɗa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗa da sahabbai, faɗa da shari'ar musulunci. Yanzu kun ji wani jawabi da ake kwanan nan, suna ƙoƙari wa Amurka su sawa arewacin Najeriya jihohi 12 da suka ƙaddamar da shari'ar musulunci, ana yunƙurin sa musu takunkumi. Wai takunkumin shine mu 'yan Hizba da muke waɗannan jihohi 12 muna takurawa jama'a. Mu ce wannan yana shan giya a hana shi, wannan yana zina a hana shi, wannan yana luwaɗi a hana shi, wannan zai yi auren jinsi a hana shi. Wai wannan takurawa ce. Kuma a ce wannan ya zagi manzo Allah a kama shi, wannan ya zagi musulunci a kama shi. Sun ce ai duk duniya ba inda ake takura mutane akan musulunci kamar yadda muke yi.
Saboda haka wannan abin ya kamata a hana shi. In kuma gwamnoni ba su hana ba, to ainihin za a sa musu takunkumi, duk wani taimako da suke samu daga Amurka za a dakatar da shi. To in wannan ya tabbata, kaga wani sabon ƙalubale ya taso. Wani sabon ƙalubale ya taso. Tun yanzu kwanan can baya sai da muka kori ƙungiya ta fi 30. Ƙungiya ta fi 30 wanda duk ku san sunansu ba a Kano, waɗanda suka karɓo taimako da ƙasashen Turai da nufin za a taimaka matasa ko da koyar da sana'a ko da ba da ilimi ko da tallafi, amma a ƙasa suna yaɗa jinsi. Shi za ka ji an ce domestic violence, to kaga magana aure ke. In ka ji an ce domestic violence, ana nufin ɗa da mata, yaro da mace. Ma'ana yaronka da matarka kana azabtar da su. ‘Ya'yanmu wai suna shan wahala, matanmu suna shan wahala. Ya kamata Amurka ta zo ta ceci ‘ya'yanmu daga hannunmu, ta ceci matanmu daga hannunmu. Ta kaga muna cikin hatsari, ko ba ma ciki? Amma wa makaru wa makar Allah. Wa ya aballahu illa an yutimma nurahu